Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Yadda aka kai wani mummunan hari cikin ƙasar Mali har ta kai ta kawo a halin yanzu dakarun sojojin ƙasar Mali sun samu nasarar kashe wasu gagarumin 'yan ta'adda har guda biyu. Haka zalika kuma da akwai wasu hare-hare da suke shirin faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka ka tsaya ka saurara, domin wannan saƙon gaggawa ne zuwa ga dakarun sojojin ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, sakamakon irin matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka mai sauraro, wannan saƙo saƙo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu dangane da ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa mutane da yawa suna fitowa su yi ƙorafi akan matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu. Sai dai kuma duk wanda zai fito ya tsokaci yana bayyana cewa ya kamata a ce dakarun sojojin ƙasashen nan guda uku ya kamata a ce su zama cikin shiri a koda yaushe, haka zalika kuma a ƙara musu makamai domin kawo ƙarshen ta'addanci da kuma har-haren da ake yi a waɗannan ƙasashe na AES. Domin idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa ba a jimawa sai ka ji an ce an kawo hari cikin ƙasar Nijar ko kuma ƙasar Mali ko kuma ƙasar ta Burkina Faso. To a halin yanzu ma a labarin da muka samu shine an bayyana cewa an kawo wani zazzafan hari cikin ƙasar ta Mali, har ta kai ta kawo dakarun sojojin ƙasar Mali sun kashe wasu muggan 'yan ta'adda guda biyu, wanda mutane da yawa a halin yanzu fatan da suke shine Allah ya ci gaba da bawa dakarun sojojin nasara akan 'yan ta'adda, domin kuwa a halin yanzu 'yan ta'addan ma ƙara yawa suke, kuma a koda yaushe ba sa tsoron Allah, kawo farmaki suke su ringa kashe rayukan al'umma. Ga waɗannan cikakkun rahotanni, mai sauraro ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda irin waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa suke fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kai. Muna ƙara tuna maka da idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun labaran ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Hare-hare a Mali jiya ranar 4 ga wannan wata na juye, bayani da ya hito wanda har akwai cikin nasara sojawan Mali tare da abokansu na Rasha sun kashe wasu manyan 'yan ta'adda guda biyu. Sannan kuma Burkina Faso, bayan sun cire alakansu da ƙasar Faransa, Faransa ta maida da wani bayani mai ƙarfi. Daga Senegal wata sabuwa, shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya ce zai ƙirƙiro sabuwar parti politique bayan partin da ta kai shi mulki ta yi mishi komi, yanzu ya ci moriyan ganga, ya ce mata koren banza. Da sauran labarun ƙasashenmu da aka kai a Mali a wurare guda uku, a wasu wurare da ake kiransu Anefis, Kona da Samadugu da kuma wasu ƙauyukanta. 'Yan ta'adda da sassafe suka kai har-hare a wa'innan wuraren guda uku don su tada hankali, don su ɗauki control kin wurin. Amma alhamdulillah, sojawan Mali tare da abokanan aikinsu, abokanan hulɗansu na ƙasashen AES da kuma Africa Corps ta Rusi sun yi ma 'yan ta'adda kaca-kaca. Kun gani fotuna da bidiyoyi kadiya wanda aka yada, bayani official na hukumar Mali kuma daga hafsashen rundunar sojawan su kenan, suka ce sun yi nasara kuma komai yanzu su control, sojawa sun cimma duka wannan har-haren da aka je aka yi. A ciki har akwai bayani wanda suka hido daga ofishin Africa Corps, suka ce sun kashe wani shahararren ɗan ta'adda makusancin Iyad Ag, wanda sunan shi Abdulrahman Zaza, makusanci ne sosai na Iyad Ag, shugaban 'yan ta'addan masu neman Azawad. Sannan kuma da wani wanda shi kuma shi ne kaman mataimaki na farko ga shugaban su ma dai FLA kin, wanda kuma ake kiran shi Mbarak Ag Akhi, wanda bayani daga sojawan Mali kuma da abokanin hulɗansu na Rasha suka ce sun kashe da wa'innan mutanen guda biyu. Matukan nasara ce babba. Sannan kuma akwai 'yan ta'adda da yawa. Har yanzu adadin 'yan ta'adda nawa ne sojawan Mali suka tashi da su a jiyan nan bai hito ba dai a takardance, amma daga bayani da ya hito daga chef d'état major na Forces Armées Malienne suka ce sun kashe 'yan ta'adda da yawa, kuma zan mu ji adadi daga baya da nasarar da suka yi. Ku diba yanda ake neman duk yanda ake a ɓata wannan tafiyan ƙasashenmu. Yau Mali, gobe Burkina, banda gobe Niger, haka kullum suke suna yi, nan su kai nan, su kai nan, su kai nan. Abun haushin, akwai 'yan ƙasa wanda su ne a jiya nan lokacin ana tsaka harin suke hitawa suna jin daɗi, suna alfahari, wanda kullum mun ga abokanin 'yan ta'adda sun hito yanzu ƙiri-ƙiri, har ma ba su da kunyan ɓoyewa na cewa suna kotun 'yan ta'adda, suna kama ma 'yan ta'adda, 'yan ta'adda suna ba su labari idan an kai hari. Amma insha Allah za su yi kunya, ƙasashenmu ne za su yi nasara bi iznillah. Sai daga Burkina Faso, mun gani da Burkina Faso sati da ya huce ta cire alakanta na diplomasiya da ƙasar, kenan za su rihe ambassador su a Faransa, sannan kuma suna buƙatar ambassador Faransa a Ouagadougou, Burkina, a rihe ta. To daga ministan harkokin wajen Faransa sun hiddo bayani suka aika ma ambassador Burkina da take Faransa na cewa lokacin rihewa su ma yayi. A cikin bayani suka ce sun ba ambassadeur, idan akwai ambassadeur na Burkina a Faransa, sun ba ambassadeur ko kuma chargé des affaires, sun ba ma'aikatan ambassade kwana 7 daga ranar 29 ga watan Juin, kwana 7 su je su yi cancel kin duka wannan kinsu, visa kinsu ta diplomat, tunda visa ta diplomat daban ce. Motocinsu wanda suna da kayan diplomat su je su maida su motoci ne privé normal, su rihe duka wata consulat da suke da, su jaye duka wani titre wanda na consular honoraire wanda suka ba wasu mutane a cikin Faransa, su rihe ambassade. Sannan kuma su dukansu, duka wani ma'aikaci wanda yake aiki da sunan diplomat na Burkina a Faransa, sun ba su kwana 7 da su tattara su ma gaba ɗaya su bar amma wannan, su bar ƙasar Faransa ko ma ina ne suke. Wannan abu ne wanda dama Burkina Faso tabbaci ne ta yi shirin shi. Baiwa Burkina ta ce ta cire alakanta da Faransa, tana buƙatar Faransa ta rihe ambassade kinta ba tare da Burkina ta ɗauki matakai na cewa ita ma za ta rihe ambassade kinta a Faransa ba. A cikin har bayani suka tunatar ma da Burkina Faso cikin wasu ka'ida guda biyu masu muhimmanci na cewa ko bayan an rihe ambassade, wai a wata yarjejeniya da aka sa a Geneva na Majalisar Ɗinkin Duniya, a kare diplomat kenan kahin su hita, lokacin da aka ba su hita ya zamanto suna kariya har su tahi ba tare da an kuntata musu ko kuma an je an taɓa su ba. Sannan kuma da kariyan gidaje da kayan aiki kuma da takardu archive, wanda tana iya cewa Burkina Faso yanzu idan wayannan mutanen na Faransa sun tafi daga ambassade, hukumar Burkina ta je ta buɗe ambassade kin ta ɗauki takardu ko kuma ta ce gidan ya zama nata. To wannan shine tunin da Faransa wai take yi ma Burkina Faso na cewa a kare ƙa'idodi. Idan an taɓa su suna neman kariya, sai su yi aiki da ƙa'idodin Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma su ne na farko wanda za su je suna cin zarafi, suna taka doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya idan suna neman su ɓata wani abu. Ƙiri-ƙiri munafunci ne na diplomasiya. Alaƙa dai wannan tabbaci ta ƙare tsakanin Burkina da ƙasar Faransa na harkar diplomasi, ko mu ce tsakanin ƙasar Faransa da ƙasashen AES na wajejen diplomasi da ma mu'amala ta sojawa. Idan mun faɗa
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kai.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan irin wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Mali suka samu akan waɗannan 'yan ta'adda guda biyu. Su dai wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka akwai sauran ayyuka akan dakarun sojojin ƙasar Mali da na Burkina Faso, sakamakon yadda a koda yaushe ake kawo farmaki. Ya kamata a ce a yanzu haka sun zauna cikin shiri, babu dare babu rana, domin waɗannan 'yan ta'adda da kake gani ba sa faɗan lokacin da za su kawo farmaki. Kawai sai dai ka ga sun kawo farmaki haka kawai ba tare da tsammani ba, haka zalika ba tare da shiri ba. Hakan ne sa a yanzu haka idan har dakarun sojojin suka tsaya a cikin shiri a koda yaushe, to za ga cewa an samu raguwar kashe-kashe da ake yi idan har waɗannan 'yan ta'adda sun kawo farmaki, domin da zarar sun kawo farmaki za a cin musu, ba sai an je an yi wasu shirye-shirye ba domin a kawo ƙarshen wannan harin da suka kawo. Kowa a halin yanzu akwai irin abubuwan da yake bayyanawa dangane da yadda yake gani ya kamata a ce a yanzu haka an kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe waɗanda za su amfanar da mutanen ƙasa, haka zalika kuma za su amfanar da mutanen gari gaba ɗaya. Wanda a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika wacce shawara za ka iya bayarwa akan yadda kake gani ya kamata a ce a yanzu haka an tafiyar da waɗannan al'amura domin a samu sassauci, haka zalika kuma a samu haɗaka, ganin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke fitowa su ta tsokaci akan matsalar tsaro a waɗannan ƙasashe? Muna so a yanzu haka mai sauraro ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasarmu, kuma Allah ya kawo mana tsaro wanda a yanzu haka mutane da yawa za su ji daɗi, domin a halin yanzu mutane da yawa ƙorafin da suka fi yi shi ne matsalar tsaron da ake fama da ita. To muna fatan Allah ya kawo mana tsaro wanda mutane da yawa za su ji daɗin hakan. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.